الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفسا يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الخاسرين.
Allah ya tsare mu da hasara.
وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Allah ya sa mu cikin su.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة، أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Ya yi alarama. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات الأعمال. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. نعوذ بالله من النار وحرارتها. Jama'a musulmi da muka tattara a wannan masallacin mai daraja da albarka a cikin wannan shiyan mai daraja a cikin wannan babban birnin jihar Sokoto, daular Islamiyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na tsayo a nan domin wasu kalmomi takaitattu a cikin yarda Allah. Wannan karɓa umarni ne na shugabanni, biyayya ga shugabanni, ɗa'a ga shugabanni a duk lokacin da suka yi umarni da umarnin Allah. Kuma na zaɓi maudu'in za mu tattauna a taƙaice a wannan mahaɗar ta zama haskakawa game da al'amarin ɗa'a ga shugabanci. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon ɗa'a ga shugabanninmu. Shugabanninmu Allah ya ba su ikon yin adalci da amana zuwa gare mu. Ta waɗannan ayyuka guda biyu za a samu tsira a gaban Allah. Allah ya azurta mu tsira a gabansa. Matashiyar karatunmu, da zarar an yi magana akan ɗa'a ga shugabanni, Allah na san zai hararo wata aya mashahuriya mai magana akan ɗa'a ga shugabanci. Ka hango ta, Alaramma? To bismillah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Ya isa, alaramma. Allah tabaraka wa ta'ala ya kira masu imani na duniya gaba ɗaya. Malaman tafsiri mahirin jiha sun tahi akan cewa idan ka ji Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya keɓance masu imani da kira, to aikin da zai ɗorawa bayan kammala kiran nan, Allah ya san masu imani ɗaya ka iya shi. A dalilin wannan, Allah tabaraka wa ta'ala sai ambata a cikin wannan aya da malam ya karanta mana, tana cikin Suratul Nisa'i. Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ga munan zazzaune da mu da shugabanninmu, mun ji kiranka ya Allah, mun karɓa kiran, me za ka ɗora muna? Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ati'ullah, ku yi ɗa'a ga Allah, wa ati'ur rasula, ku yi ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ulul amri minkum, kuma ku yi ɗa'a ga majibintan al'amuranku. A nan ulul amri, malaman tafsiri sun tahi akan nau'i biyu ne. Ulul amri masu zartar da al'amurra na hukunce-hukunce su ne shugabanni. Ulul amri su ne malamai masu karantar da irin yadda za a bauta ma Allah, a san Allah, har a kuɓuta a tsira daga azabar Allah. Ala'aita halin, duk dai waɗannan jinsin guda biyu, Allah tabaraka wa ta'ala yana nuhin a yi musu ɗa'a a cikin wannan aya ta Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai wani malami daga cikin Malaman tafsiri wanda aka ce Sahal bin Abdullah yana cewa ƙarƙashin wannan aya, mutane ba za su gushe da alkhairi na duniya da lahira ba matuƙar duk suna ɗa'a ga shugabanninsu. Alkhairi na Allah, alkhairin duniya, alkhairi na lahira yana nan ƙarƙashin ɗa'a ga shugabanni. Sahal bin Abdullahi ya ce, sannan taɓewa da hasara ta tabbata ga waɗanda suke bijire ma umarnin shugabanni. Shugabannin nan ko kowane nau'i cikin nau'in ga guda biyu, masu bijire ma umarnin shugabanni masu zartar da al'amurra, to sun taɓi. Masu bijire ma umarnin malamai masu kira zuwa ga tafarkin Allah sun taɓi. Wannan kalma ta Sahal bin Abdullah ta ƙunshi waɗannan abubuwa guda biyu. Ya ku bayan Allah, wannan ɗa'a ga shugabanni, idan muka diba a lokaci guda muka leƙa a cikin Alƙur'ani, za mu hango Allah Tabaraka wa Ta'ala a kan shi ne ya ainihin halicci duniya gaba ɗaya, akan ɗa'a ga shugabanni. Akan shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci duniya gaba ɗaya. Alaramma, kila in za ka tuna akwai wata aya inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, wa ma arsalna min rasulin illa
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ba mu aiko min rasulin daga kowane manzo ba, kowane irin manzo ne, in dai manzo ne na Allah, Allah ya ce ba mu aiko shi ba. Sai don me Allah sai ce illa liyuta'a bi iznillah, sai don a yi mai da'a a cikin yarda Allah. Manzon na kowane iri ne, in dai Allah ya aiko shi, to Allah ya aiko shi ne domin a yi mai da'a. Dukkanin manzon da ya zo kuwa, shi kuma shina kira ne zuwa ga awa Allah Tabaraka wa Ta'ala da'a. Ashe kaga wannan ya nuna duniya gaba ɗaya Allah ya halicce ta domin ɗa'a. Awa manzannin da ya aiko ɗa'a, su kuma manzanni su yi kira ga awa Allah ɗa'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, man ata al'amira faqad ata'ani, wa man ata'ani faqad ata Allah. Wanda ya ɗa'a ga shugaban da an ka sanya mishi, to ya ɗa'a gare ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ɗa'a gare ni, in ji manzon Allah, ya ce kuma shi ko ya yi ɗa'a ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ci gaban hadisi sai manzon Allah ya ce aksu zalika, wanda ya saba ma amir, wanda an ka sanya ya zama jagora a cikin al'umma, aka saba mai digangan, to ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya ku bayan Allah, za mu yi mamaki idan na ce wannan ɗa'a ɗin an buƙaci yin ta ba ga ainihin jinsin mutane kawai ba, dabbobi, tsuntsaye, ƙwari da aljannu, dukkaninsu an halicce su domin su yi ɗa'a ga shugabannin da ke cikinsu. Idan an ka ce an yi umarni ga dabba ta yi ɗa'a ga shugabanta, tsuntsu ya yi ɗa'a ga shugabansa, ƙwaro ya yi ɗa'a ga shugabansa, kai duk da aljani ya yi ɗa'a ga shugabansa, ina ga mutanen da an ka sanya mu hankali da lura da tunani da sanin abin da addere.
Idan za mu leƙa a cikin Alƙur'ani, za mu faɗa a cikin Suratun Namli, sai mu ga irin biyayyar waɗansu tsuntsaye, mu ga biyayyar waɗansu halittu na daban ga wannan shugaba da an ka aiko musu, shine Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, wannan manzo da an ka aiko musu. Annabi Sulaiman alaihi salam ya ainihin tattara rundunarsa, ana shirin fita jihadi domin a kira zuwa ga tafarkin Allah. A cikin rundunar Annabi Sulaiman akwai ainihin dabbobi, akwai tsuntsaye, akwai aljannu, akwai mutane. Lokacin da an ka tattara wannan runduna, Annabi Sulaiman ya taso da tawagarsa, ga sunan tahe ta ƙaƙaƙa a cikin runduna mai ƙarfi. Ana taso ma wata alƙarya, ana taso ma wani gari, babban gari na waɗansu halittun Allah masu daraja. Ashe wannan alƙaryat rundunar Annabi Suleiman ba su fahimce suna nan ba. Jin sammajin zuwa waɗannan rundunar ta Annabi Suleiman, sai sarauniya ta wannan al'ummat sai ta yi kuwa gaugawa, ta kira na gaggawa, an ka haɗu nan take. Bayan an tattara a matsayinta na shugaba, sai ta tashi ta yi kira, ta yi kuwa, ta ba da umarni ga mabiyanta. Ni Allah tabaraka wa ta'ala yake ambata mana wannan sarauniyar ta ba ainihin mabiyanta umarni alaramma.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Haka ne alarama yayi.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Ga Annabi Suleiman ya taso ɗigigi daga gadin tawagarsa, yana zuwa wadin naml, rahin tururuwa, babban alƙarya ta tururuwa. Tururuwa ta ji sammajin zuwa wannan rundunat, ga dabbobi, ga zarumawa barajen yaƙi, ga ainihin mutane da yawa, ga kowa an taso ɗigigi daga ga an tafi baka ganin gabanka. Ana taso ma wannan rahin, sai wannan sarauniyar ta tururuwa, jagoran tururuwa, sai nan take ta ji sammajin, sai ta kira ta ce maza maza a yi kuwa. Ba haka nan shugabannin suke ba kayan a samu rediyo. Idan wani al'amari ya faru a cikin gari, sai a ce ina kwando, ya ce gani Allah ya taimake ka, zagaya cikin shiyan nan ka faɗa mutane ana biɗa kowa bayan magariba ya zo ainihin fada ainihin uban ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? To wani lokaci wannan tururuwa tana jin sammajin zuwa wannan tawaga, sai ta sa an ka kuwa gaba ɗaya talakawanta sun ka haɗu. Suna haɗuwa sai ta ce menene? Wa ushirar Sulaiman junudahu ya ayyuhan namlu, sai ta ce ya ku taron tururuwa. Tururuwa ba mu jam'in shi da Hausa. Amma ga dokta wanda ya karatu ɗazu malamin Hausa ne. Menene jam'in tururuwa? Tururuwoyi. Ya ku tururuwa, udkhulu masakinakum. Maza maza kowa ya sheka shige gida. Jama'a, wannan tururuwa umarni da sallah ta yi, wannan tururuwa umarni da azumi ta yi, wannan tururuwa umarni da zakka ta yi, wannan tururuwa umarni da haji ta yi.
Menene ta yi? Ya nuna mai mulki ce saboda amma tana da ƙarfin mulkin da za ta yi magana a saurara mata don kada wani bala'i ya faɗa mutanenta. Me yasa ni ce ku shiga gida? Sai ta ce la yahtimannakum Sulaimanu, kada Sulaiman ya tattake ko junuduhu da rundunarsa. Ba ganganci suka ba in sun take ko hum la shu'uruna, ba san da ku ba. Jama'a, ya kamata tururuwa ta yi da'a ko bai kamata ba? Tururuwa ta yi da'a ko ba ta yi da'a ba? In ba ku yi da'a ga shugabanni ba, tururuwa ta hi ku hankali. Mu ƙara ba gaba har yanzu a cikin wannan sura Alaramma. Har yanzu shi Annabi Suleiman mun ji dai ƙwari ko mu ƙara wani misali akan ƙwari? Bari mu wuce zuwa ga tsuntsaye. Annabi Suleiman har yanzu gashi ya taso da tawagar tashi ya sauka wurin jihadi inda za a shaya daga, ana buƙatar mutane, kowa da kowa yana nan, da duk dabbobin da annan, da aljannun da annan, da tsuntsayen da annan, da ƙwarin da annan, duk wanda ya hito ciwon garin da ana son Suleiman ya zan ya ganshi, ya zan shira nan, babu wanda ɓoye. Ana zaunawa, Annabi Suleiman sai diddiba cikin rundunarsa ko ina. Akwai wani tsuntsu mai hikima, mai basira. Wasu malaman tafsiri suka ce ɗan safiyo ne, ya sai inda an kadiba ana samun ruwa nan take. Haka wasu malaman tafsiri suka ce, amma dai Qur'ani bai faɗi ba, bayani ne na malaman tafsiri. Wannan tsuntsun sannan kuma ainihin CID ne na musulunci. Ga jami'an tsaron mu can, SS aka ce musu ko mahutiya su yi leƙen wasu abubuwa. A shi haka cikin musulunci ana son CID da SS waɗanda suke binciko musulunci abin da zai sa musulunci ya ci gaba. Ko da ya diba bai ga wannan tsuntsu ba, ta ce, a ina tsuntsuwa ne? Alaran makar mu fasare da Hausa, karanta da Larabci su ji.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Araba gaba alaran ma.
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
To Allah na bari fassara mai karakaran fassara wannan ayoyin. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce shi Annabi Suleiman gashi ya zauna wata faƙada tsayara, sai ka bincike ina tsuntsun nan wani. Yadda bai gane ba. Sai ce mali la aral huda huda, me yasa cikin rundunar nan ban ga huda shi da ban gani ba, ina yi? Ashe wannan kuma kaga an koma wajen su ko shugabanni koyo shi abin da an ka dora musu yi tafakkudin a ainihin talakawansu. Menene wane yake ciki? Ya an kai wane? Me ya faru wajen wane? Me an kawa wane? Kaza kaza, ya ti tafakkudi. Annabi Sulaiman ya ce ina yake? Am kana min al-ghaibin, ko ya ti ya bamu. Sai Annabi Sulaiman ya ce la'u azbannahu, wallahi na rance da Allah sai na yanke shi. Zai mai azaba. Aula azbahannahu, ko kuma in ma yanke shi gaba ɗaya a can. Aula ya atiyanni bi sultani mubin, ko ya zo min da hujja. Ashe ka kahin azaba, kayan kai hukunci ka bincika. Shi kuma wannan abin da waga gaba take nunawa kenan. To lokacin da ya faɗi ga magana sai ya shiru. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa makasa garba.
ومكث غير بعيد.
Na'am.
فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
To yana nan Annabi Suleiman ya ɗan zauna ɗan lokaci, ya dai faɗi abin da an matakan da zai hau huda huda da kuma irin hukuncin da zai mai ko kuma ya kare kansa. Ya ɗan zauna ɗan lokaci ƙanƙane, sai ga huda huda ya taso fir ya dawo. Yana saukowa sai ya faɗi gaban Suleiman, Annabi Suleiman alaihi salam. Allah ya ji ƙan Ibrahim ba mai shinkafa.
Amin.
Allah ya sanya aljanna firdausi a makomashi da sauran malamanmu gaba ɗaya. Ibrahim ba mai shinkafa ya to yana fassara wanga wurin, sai ya ce huda huda da ya sauko sai ya ɗaga hikinsa sama sai ya buge ƙasa. Dr. Abdullahi Yunusa, na yi daidai haka akai ko haka akai? Ga suna kallo na. Ya ɗaga sai ya buge don ya nuna girmama ga Annabi Suleiman.
Sai ya ce ya kai annabin Allah, ya kai manzon Allah, a hattu bi ma lam tuhit bihi, na kewaye sanin abin da baka san shi ba, na zo inda baka taɓa zuwa ba. Ka karanta malam? Waji'tuka min Saba, yanzu ɗawan ga lokaci da kabbar gani na tahi na zo ƙasar Saba'u, kuma da na zo ƙasar Saba'u wallahi ba maula ne tahi ba, ba cin hanci ne te karɓa ba, ba na goro ba, a'a na zo ma ne bi na ba'in yaƙin, na zo maka da wani ɗan labari na gaskiya tabbace babu shakka a cikinsa. Ran kai ɗaya ka yi hankuri in haɗa ma wannan abin da na zo da shi. Me yake cewa Allah rama ɗan ƙarama gaba kayan mai wannan?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
To sai huda huda ya ce ma Annabi Sulaiman alaihi salam, ta yadda ne ƙasar Saba'u, inni wajadtu ra'atan tamlikuhum, ni na samu wata mace ce take mallakar su, ita ce sarauniyarsu, sarauniyar ƙasar mace ce, ya manzon Allah, sarauniyar ƙasar mace ce. Amma ka tsaya ka ji ya manzon Allah, saurara ka ji, wa utiyat min kulli shay'in, an ba ta komi da komi. Shi kuma Annabi Suleiman yana cewa kuma shi kuma Allah ya ba shi komi da komi.
أوتينا من كل شيء.
Ita ta ce an ba ta komi, shi Annabi Suleiman Allah ya ba shi komi. Kaga an yi karon bata kare, ita tana da komi, shi kuma yana da komi. To inda an ka samu dan zagwadawa ƙara ba gaba, sai huda huda ya ce wala ha arshun azim. Ya kai manzon Allah, annabin Allah, tana da wani irin babban gado. To babban gadon gado an ka ce, to sai ɗauki hankalin abin Suleiman, sai ɗauki hankalin Annabi Suleiman alaihi salam. To bari mu yanki kissa ɗin nan, mun ji a taƙaice yadda ainihin tsuntsaye suke da'a ga shugabanci, ko mu jiya ba? Mun ji na ƙwari, ko mu jiya ba, da tururuwa. To sai mu ƙara ba gaba, shin mace an kasa ta shugabanci, shin ana wata da'a in an ka samu ƙaddara ta zama shugaba? Yanzu Annabi Suleiman alaihi salam ya shirya abin da ya shirya, yana cewa muza a gwada ma abin nan. Bayan an kawo mai gado, kafin a kawo mai gado ta ɗauko wani kyaututtuka an ce a kai mai, in ba annabi ba ne na gaskiya zai karɓi wannan kyauta. Da ya karɓi wannan kyauta shikenan mun gama da shi. Ya ku sarakunan mu, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya buɗa muku hanyoyi, ku ba kallon ainihin abin da ke ga aljihun talakawa. Annabi Suleiman aka ce ta ce in dai ba annabi ba ne manzo, to da an kai mai wa duke zai karɓa, da ya karɓa kuma mun gama da shi. Hausa sun ka ce wanda miƙa hannu bai miƙa ƙafa. To da Annabi Suleiman aka zo mai da wannan kyauta, ya husata, ya ce atumiduna ni bi malin, har ya zuwa ƙarshe abin da ce ba sun muka kai ta karanta ba don muna so mu shiga wata kissa. Daga nan sai ya ce wallahi zan shirya musu abin da ba su iya tariya ta akai. Lokacin da ya shirya, ainihin sarauniya ta ji labarin ga irin shirin da ya mata, sai ta tara 'yan majalisar ta gaba ɗaya, ta kuma ta yi kuwa irin wancan da tururuwa ta yi kuwa ta irin wannan yakuwa, ta kirawo ministocinta, ta kirawo daraktocinta, ta kirawo ainihin masu anguwa nata, ta kirawo ubannin ƙasa nata, ta kirawo gwamnoni nata, duk an ka taru. Ta ce to kun ji ga wani mai mulki can, ga abin da yake shiri, ya ce zai to ya yaƙe mu, ya ainihin fatattaka mu, ko kuma miƙa waya, mi za ku ce? Dan faɗa musu abin da sun kace su masu ƙarfi.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري.
Ma kuntu qati'atan amran.
ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Ƙaraba gaba.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد.
Nawwa.
فالأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Sai suka ce mu masu ƙarhi ne, shirya abin da muke so mu kawo nan.
Na hannu uli quwwatin, muna da ƙarfi ranke daɗe. Wa uli ba'asin shadidin, mun iya yaƙi, duk sauran yaƙi babu wanda ba mu iya ba. Al'amuru ilaiki. Jama'a, mace ce ta ake ba ga da'a ko namiji? Al'amuru ilaiki, al'amari na gare ki. Fanzuri ma za ta amuri, diba me za ki samu ya muke so. Eh, wannan ƙa'idar ina ganin ƙila ita ce ainihin ma'aikatanmu na kaki sun ka samu. Duk abin da babba ya ce sai ka ya ce yasa, ko menene yasa. To al'amuri ilaiki, al'amari yana gare ki, fanzuri ma za ta amuri, duk abin da ki ba mu umarni za mu yi. To shugabanci zai aiki. Ku tsaya ku ji abin da shugabanci. Mace ce muke magana ko namiji? Mace ce. Mita ce.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
To Allah rama ba su fassara wannan ayar kansu, mu ƙetare gaba sai mu koma wajen aljannu. Aljannu suna ɗa'a ga shugabanci ko ba su yi?
Suna yi tabbas.
Aljannu sun san girman shugabanci a cikinsu, sun san girman shugabanci a cikin mutane. In an ka samu tun shugaba, aljani ya san girman shi. Kai ko kana nan an baka ji, an baka gani, an baka tunani, an baka wane ne, aljani ya hika hankali. Ta yaya muke gane aljannu masu ɗa'a ne ga shugabanni? Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ainihin rahin Ninawa yana karatu, wa isaramna ilayka nafara min aljinni yastami'una alquran.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Ci gaba malam.
فلما حضروه قالوا أنصتوا.
Ƙaraba gaba.
فلما قضي ولوا إلى قومهم.
To nan duk cikin dogon karatun gara malam abin da muke so, lokacin da ainihin aljannu suka zo suka saurari manzon Allah yana wa'azi a rahin Ninawa, sashin suna ɗumi, sai wani tashi ya ce, kai ku yi shiru, ko hai shiru, uskutu. Annabi ya takallama wa antum takallamuna. Faƙalu ansitu, ku yi shiru. Da sun kai shiru suka yi saurari, ashe wannan saƙon da manzon Allah ya bayar yana ƙara bayar da shi kamar ya umarce su na kowa ta shiga aiki na baku. Basarake ya tara mutane ya yi kuwa ya ce ga abin da za a yi gobe, a taimaka makabarta kaza a share a tuttoshe kwahaiwai, a taimaka masallaci kaza a share a sa turare, a taimaka makaranta kaza a yi kaza kaza, a yi wane ne, tsohuwa ne gona ta bai iya nomewa a zo a nome mai, tsohuwa wance ɗakin ta ya zagonye a zo bai bai mata. To a umarni ne ainihin basarake ya ba su gobe sai kowa ya tashi da aiki. Wannan shi abin da aljanu suke nuna mana. Falan ma qudiya, yayin da ya ƙare daga wannan wa'azin, wallau ila qaumihim menene munziri. Ashe sun ɗauki wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tafi zuwa aikatawa kawai, aiki kawai yanzu shi ba manzon Allah ya ba da umarni ba, to shikenan aiki ɗaya za a yi. Sai mu dawo ɗa'a ma aljannu cikin wasu wasu wasu. Idan an ka ce ga shugaba cikin aljannu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi ya inganta yana cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Iblis ba shi ne abul jinni ba? Manzon Allah ya ce Iblisu gadonsa yana a kan ruwa a saman teku, ka raga mulkinsa cikin teku take saman ruwa, kana arshuhu alal ma'i. Iblis idan ya zo ya zauna bisa wannan karaga, duk sauran maridan aljannu da kangararru da kowane ne sai a to a gurfana ana gaisuwa ran kai daɗe. Idan aka ƙara gaisuwa ba za a wace ba sai ya ce ga aiki da nake son ku yi min. Ya ce ya ku mabiyana, ya ku mutane na, ya ku yarana, Ya kuma su da'a gare ni, abin da nake so ku watsu a cikin mutane, duk wanda ya fi fitinan mutane cikin ku shi an makusanci gare ni. Iblis ya ba da aiki ko ba da aiki ba? Daga nan sai aljanu su tasu watsu cikin mutane. Wancan ya zo ya samu Zaidu, ya ta zuga shi, ya ta zuga shi, sai da ya gama makwabci da makwabci faɗa. Ya koma ya ta tukuburi yana ce ya yi ƙoƙari. Sakamako ɗaya zai kai ma ainihin Iblis. Wance ne ya zo ya samu aboki da aboki ya ta zuga sai ya raba su, sun kama faɗa tsakaninsu. Ya koma ya tukuburi ya samu sa'a. Haka suke ta yi, kowa ya samu wani ya ga cewa ya fitine shi akan wani al'amari. To idan an ka dawo aka zo a kawo sakamako wajen shugaba, ba ya ba da aiki ba an yi jama'in babu da'a ana aikin, to sun yi aiki sun dawo, kowa ya kawo sakamakon aikinsa. Sai wancan ya zo ya samu Iblis ya ce, ya kai shugabanmu, ai da ka tura ni ni ban gushe ba, ina tare da wane, ina ta zuga shi har sai da ya faɗa da makwabci ne. Sai ce baka yi komai ba, koma zauna. Wancan ya taso ya ce, ya shugabanmu, lokacin da ka tura ni ban gushe ba tare da wane, ina ta zuga shi har sai da na sa ko ga maciji. Ce baka yi komai ba, zauna. Wancan ya taso ya ce, ya shugabanmu, lokacin da ka tura mu ina nan ina ta ƙoƙari tsakanina da wani, ban bar shi ba har sai da ya saki mata ta yi. Ya ce baka yi komai ba da Allah. Lokacin da an ka kawon gani uku ya ce mata an ka saki, sai ce to taho taho kai annau.
Na'am.
Sai ya rungume shi ya ɗauko kan biya azamai ga kai. Aikin ka yayi kyau. Allah ya sa mu gama lafiya. Ya ku bayan Allah, idan muka dawo a sauran dabbobi waɗanda ba su da hankali, iyaka an ba mu dama ne in mun ga dama mu turke su su yi ƙiba su yi mai, idan mun ga dama mu kashe su mu yanke mu ci, ba su cewa wallahi ba ku yankan mu. Sai mu dibi surar su, yaya al'amarin su yake, akwai da'a ga shugabanci cikin su ko babu? Ina in kana so haka nan ka tare hanyar da Hilani suke tafiya da dabbobin su shanu, ka gani wa a gaba karama ko babba. Hamma Hausawa suna karin magana a wannan, kuma karin magana ya inganta, suna cewa inda naggen gaba ta sharuwa na menene? Don me? Don da'a ko don sabawa? Ashe dabbobi suna da'a ga junansu. Kai uwayenmu, kakanninmu da uwayenmu, Allah ya sanya aljanna firdausi a makomarsu, wanda adda rayuwa kuma Allah ya kara ma rayuwarsu albarka. Aikaci sun nuna mana wannan aikin. Idan aka zo a cikin gida family, can da sadda ana haɗuwa cikin gida family guda gaba ɗaya, ga ɗakin babban wa, ga ɗakin babban mai bi mai, ga ɗakin mai bi mai, ga ɗakin mai bi mai, har ya a ƙare gaba ɗaya. To in za a ci abinci, in yunwa na kace ma hanji, baka sa hannunka sai babba ya fara ɗiba. Haka ne ko ba haka ba? Ɗungurungum nan duk share hage na muka bari dibin agogo. Allah maɗaukakin sarki ya ce aqimus salata, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce manzon sa wani wuri, warka'u ma'ar raki'in. Manzon Allah sallama ya ce as-salatu a'zamul ibada, man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salatu, faman tarakaha faqad kafara wa asharaka aw asharaka wa kafara. Wannan sallah gaba ɗayanta Allah ya sauka mana ita ne daga ainihin al'arshi zakkuwa bisa bayan ƙasa don ta zama mana shi'ar. Don haka an ka ce mai ta tsakanin dare sau biyar don ta karantar da mu wasu abubuwa. Menene babban abin da sallah take karantar da mu na farko? Suna da yawa, amma babban abin da take karantar da mu na farko a aikace shine biyayya ga shugabanci. An tau an yi kabbar, an yi iqama, sai ka ce wanga liman ɗan ƙarami ne, bari in riga shi kabbara, akwai sallaka.
Wanga liman ɗan cito bari ni gashi dukawa. Akwai sallar ka 17 ko baka nafila. Kowace raka'a sai liman ya yi kabbara ka yi, sai ya yi ruku'i ka yi, sai ya taso ka taso, sai ya zauna ka zauna, sai ya sallame ka sallame. Duk ba su nuna mana girmama abin nan ba, shugabanni ba. Duk ba su nuna mana girmama shugabanni ba. Ga su kana yi koyo shi. Wani yana aiki to ai mu shugabanninmu yanzu fasikai ne. A azan Allah, ai ba daidai suke ba, ai kaza kaza, ai suwa kaza kaza, ai mina na mina na. Hujja ba wadda ba ta da ƙarfi kuma ba ta da gindin zama a cikin addinin musulunci. Yana yiwa masu wannan tunanin su ce to ka hujja, eh akwai ta akar makallahu. Annabi Yusuf ya zauna ƙarƙashin kahirai ko bai zauna ba? Wani ya zauna ƙarƙashin yana sallah, sarki Misira yana sallah, ya mai tawaye. Abinda ma ta da ya samu dama cewa ya ran kai daɗe don Allah ka sani cikin gwamnatin ka don in ba da na gudunmuwa. Ka san ai karanta ka san.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ أمين.
Annabi Yusuf alaihi salam da ya samu dama sai ya ce ya kai ranka daɗe, bai fa sallah ko yana sallah, ranka daɗe ij'alni ala khaza'in al-ardi, don Allah wajen ainihin ma'aikatar gona kai ni can. Waccan khaza'in al-ardi ta ƙunshi noma, ta ƙunshi wajen hetur, ta ƙunshi ainihin wurin da ake tono kuza, ta ƙunshi wurin da ake tono kol, ta ƙunshi wurin da ake tono zinari, duk khaza'in al-ardi ne. Ka sa ni nan yaran kai daɗe, inni hafizun amin, ni na kowa tsare wannan nahi, ina da ƙwarewa a cikin wannan shiya kuma sannan amintacce nake. Ba za mu rahe wannan bayanin ba, dole sai mun kawo gajeruwar kissa kalma biyu ko uku daga Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Wane ne shi? Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Qurtubi ya kawo a cikin bayaninsa yana mai cewa ya yi lokaci da wani sarki wanda yake sarkin nan sai ya sa a kama shi, a bashi kashi, a ɗaura shi ga ƙahon alfadari ana ja ne cikin kasuwa. Amma wannan abin da ake yi mishi bai taɓa hana annabi a ainihin Imamu Ahmad yawa wannan sarkin addu'a ba. Bai taɓa kowa yini guda ya ce yau ban wa sarki addu'a, bai taɓa samun wannan yinin ba. Kuma kama shi aka yi a bashi kashi, a ɗaura shi ga ƙahon alfadari ana ja cikin kasuwa yara na kuwa. A wani lokaci da abin ya kai gaya sai an kama shi aka ce to ko ka bar karantar da hadisin nan ko kuma a halaka ka. Sai ce ranka ne na bari. Sai ya koma can asirce, almajirai suna zuwa yana karantar da su, amma ya to a hili saboda ya san bai ima gwamnati, bai iya faɗa da gwamnati. A can asiri hasar da Allah ya ɗauke daja ta kai inda ya kai yanzu, duk inda an ka ce Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, duk makaranci ya san Imamu Ahmad ake faɗa. Ya ku bayan Allah, sai mu shiga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mai cewa Allah ya sa mu gama lahiya. Allah ran na hana mana taso mana ba shi dama taso taso zuwa aikin ka. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Amma ba'adu, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki, wanda cikin ikonsa da rahamarsa ya ƙaddarta mu haɗu wannan shiya ta Gwiwa Eka, kuma ai albarka. Muna ƙarƙashin jagorancin shugabanmu Alhaji Awal Suleiman Romo, Allah saka mai da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ba shi ƙarfin gwiwa game da wannan jagoranci. Allah ya ba shi dauriya da hankuri da sauran masu ba shi shawara, duk Allah ya ƙarfafa mu baki ɗaya. Ni kan kusan jawabin mu to takin wa'azi, mu wa Allah ɗa'a, mu wa manzon Allah ɗa'a sallallahu alaihi wasallam, sannan mu wa jagorori da Allah ya jagorantarsuwa daga cikin mu ɗa'a. Saboda wannan wa'azi ya taho cikin lokaci, ya dace kuma da lokaci, musamman sadda lokacin da tarbiyya ta gurɓata, musamman ta matasa masu tasowa yanzu. Ba a ganin girman sarakuna, ba a ganin girman 'yan siyasa masu mulki, hatta kawo yanzu daidai da malamai an fara ba a ganin girmansu, har da limammai. Sai haga yaro, ɗan ƙaramin yaro, ya yi posting ya zagi wani malami ko wani limami ko wani basarake, kai hatta kai har sarkin musulmi ɗungurgum, wanda an ce shi ne amirin mumin ga musulmai baki ɗaya, kaga yaron da bai ko ƙare secondary school ba ya yi posting ya so kai. To ina za mu in mun rasa shugabanni masu haɗa aji? To mun gode ma Allah, ko malaman da na yi muna wa'azi, Allah saka musu da alkhairi. Sannan kuma haɗuwar ta ba da ci gaba da yawa. Dama muna wannan haɗuwa don jaddada musulunci da haɗa ƙarfi tsakaninmu da shugabanni. Madalla, alhamdulillahi, jagoran wannan shiya, Uban Doman Gwiwa, wanda yake makwacci na da ni yake. Wallahi gaskiya Allah bai haɗa mu da shi ba yau in gane ya gane, sai dai yau. Kun san amma laihi ne na, saboda mu kun san Yabawa mu uwa shugabanni ga Sullubawa. Ni ina jiran ya kai gaisuwa, don dai ko ina Gwiwa na taso da Yabu ni abbabba. To Uban Gwiwa, Uban Doma, mun gode, Allah saka ma da alkhairi. Kuma gaskiya wa da ya haɗi, iyalanmu tare suke dare da rana, daidai da mai ɗaki na da ta yi haihuwa babu wani kusa nan, mai ɗaki ne ita na karɓi biki. Don haka kun san zaman bariki, Allah saka da alkhairi. Kuma insha Allah Uban Doma za mu gyara. Dama mu 'yan Izala da an haɗi mun gyara, sami'ina wa ata'ana, mun ji mun yi biyayya, za mu ci gaba da gyara. Kuma ina tabbata ma shugabannin waɗannan masallaci su ma za su gyara. In Allah ya so za a jawo mutane da ɗaliban shiya da malamai duk a haɗa kai in Allah ya so. Dama mu muna neman ina gyara yake mu gyara, to ko mun samu, in Allah so za mu gyara. Allah saka ma da alkhairi. Kuma ida saƙon gaisuwar shugaba da mu duka gaba ɗaya ga uban ƙasa, yadda yake jagoranci wannan shiya da wannan area, kowa na sa albarka. Wannan dattijo Allah ya mishi albarka, Allah ya bashi lahiya, Allah ya sa mu da shi mu gama lahiya gaba ɗaya. Insha Allah zan kirai wato da yake akwai shugabannin wannan a taro masu san masaukin baki, akwai shugaban ƙungiya na Wamakko, Malam Muhammad Bello, Allah ya saka mai da alkhairi, matashi mai da'a mai biyayya, dan Wamakko, bani Wamakko shine shugaba, Allah taimake ka. Don haka a madadin shi za mu kirai limamin wannan masallaci, Malam Muhammadu Hamisu Fakun Idi, Shine muna da manyan limammai ranka a wannan masallaci. Shi Malam Hamisu shine limami na ɗaya a wannan masallaci. Sannan muna da Datta Tukur Bodinga, shine na biyu a wannan masallaci. Sannan akwai Malam Mustapha Mahuta, shine na uku, suke jagoranta wannan masallaci. Ga Malam Hamisu a madadin waɗannan limammai zai yi jawabin godiya da kuma ƙarshe ya yi muna addu'a a ruhe. Allah ya karɓa muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah akramakallah.
Alhamdulillah ma kana min ni'matin wa min Allah, amma ba'adu. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A madadina da yan kwamitin masallaci muna gode ma Allah madaukakin sarki da yardarsa da amincewarsa ya gwada mana tun harkon shirye-shirye har zuwa yanzu. Malumma da suka kawo mana ziyara a wannan masallaci wajen mana nasiha, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Kuma mai gidanmu insha Allah, kamar yadda muka yi alkawali, za mu yi ƙoƙari 'yan kwamiti mu runtuma insha Allah mu zo mu yi gaisuwa kuma mu amshi shawarwari ga shi babanmu insha Allah, kamar yadda shugaba ya faɗi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Akwai yan uwa waɗanda suka ba mu gudunmuwa sosai, duk sun ce kaza a faɗi sunayensu, sun ce sun yi saboda Allah. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su gaba ɗaya. Muna godiya, Allah ya kai kowa gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sannan jama'a, kamin cirawa, wannan farfajiya da kuka gani da wannan masallaci, wata boya Allah, Hajiya Fatima Azzaka Tureta, ita Allah ya buɗa mata gina wannan masallaci ka ta fari ganin mai gyat biyu da wannan makaranta ga tana an aza tabba sai waƙafi saboda Allah a ci gaba da al'amuran addini. Mace ta Allah mai amma an ce kallabi a cikin rawunna ko. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya mata albarka, Allah ya sa ta gama lahiya, Allah ya ba mu irin ta da yawa cikin mazaizai da mata. Sha Allahu, yadda an ka samu mace ta yi wannan, to Allah sa a ce ga alhaji wani can shi ma yi wancan. Kuma Allah ya ba mu mata irin ta masu kishin addini, don da ganin wannan hili da wannan gina da wannan kasan akwai Allah a cikin zuciyar mutum. Allah saka mata da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga duk wanda ya samu tahowa wannan taro, 'yan sanda ƙarƙashin kwamishina da DPO, mun gode, ai muna godiya, Allah saka muku da alkhairi, da sauran jami'an tsaro da kuma shugabanni da 'yan agaji da shugabanni na ƙananan hukumomi da 'yan jaridanmu na social media. Sannan kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, mijin Hajiya Fatima Azzika Tureta, Allah ya kwanta sai lahiya, Allah ya mishi rahama, da sauran iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Duk wanda ya rige mu, Allah ya gafarta mishi, mu ko in ta mu ta taho, Allah ya sa mu kare muna musulmi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.